Jama'a, Assalamu alaikum, ga muhimman labarai daga VOA Hausa yau Juma'a 6 ga watan Oktoba 2017. Gwamnatin Najeriya ta ce shirme ne kuma farfaganda kawai kira-kiran da wasu 'yan IPOB suke yi cewar ita gwamnatin ta fiddo da Nnamdi Kanu, wato madugun ƙungiyar ta 'yan awaran IPOB wanda ba a san inda yake ba. Idan ba a manta ba, lauyansa ya je gaban kotu yana neman da sojoji su fito da shi. Kakakin rundunar sojojin Najeriya, Brigadier Janar Sani Kuka Sheka Usman, ya ce borin kunya ci 'yan IPOB ɗin suke yi saboda bai kamata a yi wannan tambaya ga sojoji ba, tunda ba su nemi su kama shi ba kuma ba su kama shi ba. Ya ce rainin wayo ne ga wani lauya ya kai karar wai a fito musu da shi, tunda ai kanin shi Nnamdi Kanu ɗin ya faɗa wa duniya da bakinsa cewa sun gudu sun ɓuya ne kuma ba za su ambaci inda suke ba. Hukumar kiwon lafiya ta duniya za ta tura allurai har 900,000 na rigakafin cutar kwalara zuwa Bangladesh domin shawo kan annobar cutar wadda ta barke a wani sansanin 'yan gudun hijirar Rohingya da ke shaƙe da mutane a bakin iyakar Bangladesh da Myanmar. Kimanin 'yan kabilar ta Rohingya waɗanda musulmi ne su rabin miliyan suka tsallaka bakin iyakar domin tserewa daga farmakin da sojoji suke kaiwa a kan ƙauyukansu. A ƙasar Yemen ma wata mummunar annoba ta cutar ta kwalara ta ɓarke kuma ta shafi mutane rabin miliyan, inda hukumar kiwon lafiya ta duniya take cewa ana kyautata zaton yawan waɗanda za su kamu da wannan cuta zai kai miliyan 1 kafin ƙarshen wannan shekara. Hadarin teku mai suna Net ya kashe mutane fiye da 20 a ƙasashen nahiyar tsakiyar Amurka yayin da ya doso nan Amurka kuma da iso cikin 'yan kwanaki a matsayin mahaukaciyar guguwa. Mataimakin shugaban ƙasa Rosario Murillo ya ce akalla mutane 11 sun mutu a ƙasar Nicaragua, wasu bakwai suka bata yayin da dubban mutane suka gudu daga gidajensu. Mutane akalla takwas sun mutu a ƙasar Costa Rica, cikinsu da yara ƙanana guda biyu, saboda tsananin ruwan sama da ya ta zuba. A Honduras, jami'an ayyukan gaggawa su ce wasu matasa guda biyu sun mutu lokacin da ruwa ya cinye su, yayin da wani mutum guda ya mutu a ƙasar El Salvador. Wasu daga cikin muhimman labaran kenan, sai a kasance da VOA Hausa daga nan birnin Washington DC.